Assalamu alaikum dakta, nakan ji gwiwata tana maƙalewa, me ke sa haka? Daga mai kallon ku Alhaji Musa Ladan Gombe.
Eh, abubuwa da yawa sukan iya sa makalewan gwiwa. Na mun yi wancan lokacin mun yi magana akan kala kala abubuwa da suke kawo ciwon gwiwa.
Haka, mutane ne da suke ta fama da matsala a gwiwa.
Eh, suna ta mai da wannan din. So gaskiya shi ma wannan osteoarthritis da ne magana yana cikin wannan din shi, wato abin da ake cewa clinical signs da ake gani a asibiti, wanda mutum ya faɗe su za a tattara a tattara a ce yana da wannan matsala ta ciwon gwiwa, wanda shi ma ɗin da wataƙila za ka ce mai ya wani ya zo ya lanƙwasa ƙafa, za a ji shi ma wannan kurkuru ɗin na ɗazu da wanda wannan ya tambaya a ciki. Kuma za a iya samun kumburi, wanda lokacin makalewa ta zuwa stiffness zai zuwa koda ba kumburi. Makalewa wataƙila ya danganta da stage ɗin shi kashin ya fara yi wannan kamar furtsowa, yana ɗan fitowa kaɗan kaɗan. So farkon fitowa kaga abin da zai shine makalewa zai fara kenan, zai rinka ɗan tare wannan movement da ake samu. So sai mutum ya rinka samun wannan makalewa. So shi ma wannan gaskiya ina mai kyautata zaton in dai makalewa ce, ba ita kaɗai za ta zo, za ta zo da pain. Banda pain kuma za ta zo da wannan ɗan kumburi haka kaɗan. So in ta zo da wannan, kaga kusan shi ma sai mu ce yana da kusan clinical signs na wannan knee osteoarthritis. Na yi magana wancan lokaci saboda yanayin yadda gwiwa take sha. Wataƙila za gan shi wataƙila ko ya buga ball ne a baya ko kuma yana da nauyi. So wanda yana da cikin risk factors da suke kawo na wannan ciwon gwiwa. Shi ma dai ina ga the same shawara zan bashi cewa da Allah ya je asibiti a duba, kada ya ta shan magunguna. In ka sha magani ko da ta saki, maybe later ta iya dawo. In dai ba kuma dama acute bane. Acute shine wanda bai daɗe ba. Wannan ka sa abin da ake cewa skeletal muscle relaxant, wanda suke sakin tsoka, za su iya sa gurin ya ɗan saki, ka ji ka samu sauƙi. Su ma kuma na son faɗe su ne kai tsaye saboda kada wasu kuma Eh, kawai ya ɗauka.
'Yan shan kai ba.